Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine bidiyo namu na 15 a cikin wannan series da muke yi mai suna Koyi CSS. Kamar yadda na faɗa, insha Allah zan yi bayani akan CSS tun daga farko har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Idan ba za ku manta ba, bidiyo namu na ƙarshe mun yi bayani akan font styles a cikin CSS. Font style a cikin CSS, inda na faɗa muku cewa muna different types of styles da ake sawa rubutu. Muna da normal, muna da italic, muna da kuma oblique. Yau insha Allah abinda za mu yi bayani a kai, za mu yi bayani kan font weight. Font weight. Font weight yana da alaka da bold na rubutu, yana da alaka da idan kana so ka ƙara ma rubutu turi kai mai bold. Shine abinda wannan font weight yake magana kai. Kuma yana da abu nan values guda biyu. Yana da normal, sannan kuma yana da value na bold. Yana da normal, yana da value na bold. So shine wannan font weight yake magana akai. So let's just practice it so that ku ga yadda ake amfani da shi. So now I'm just going to create H1 so that I'll write the Math Technologies. So by default, idan baka sa font weight ba, by default yanzu idan muka yi refreshing page namu, za mu ga Math Technologies ya fito. By default, this is how H1 is. So let me just turn it to P. Sorry, let me just make it P so that we'll just see how it is, because by default H1 za ku suna da bold. So let me just turn it to P. So this is how it is. So we just turn it to P. So now let's go to our CSS. So I write font, oh, sorry, I'll just say P. So we have P now. Then I'll just say font dash weight. Font weight, I put colon. Then if I put normal, so the font weight will be normal. Normally this is how it is. So the font weight is normal, it will not do anything. But if I put bold, now I put bold. So let's see how our font weight will looks like. Let me just refresh. You see our font is now bold. Now it's bold than before. So this is what this font weight is all about. So you can practice it when sometimes you want to increase the boldness na rubutunka a cikin HTML. So you use this font weight in order for you to increase the boldness of the text a cikin HTML file naka. So wannan shine abin da zamu bayani cikin wannan video insha Allah. Sai ku practicing nashi, abinda mutum bai gane ba sai ya sake watching video, insha Allah zai taimaka muku sosai. Da fatar Allah ka samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.